Ba su da ku ba. Ki ɗauki kotun ki banka tsinanne a cikin ruwan shayi ya sha ya bugu ya tilas ki fere naman tsinanne, shine kuka cika yan halal.
Dakata, dakata. Yanzu ke dan Allah, wannan magana da kike yi ba kina koya ma wasu matan bane ne za su kashe mutane ba? Wannan magana bai kamata ba. Wannan da kuke ganin shi, wannan bawan Allah shine wanda ya mutu a ɗakin budurwarsa. Wasu sun ce ita ta kashe shi, wasu sun ce kuma ba ita bace. Ko ma menene, ai hukunci yana hannun hukuma. Case din yana hannun hukuma. To hukuma su ne za su bincike da ƙwarewarsu na jihar Kano su gano menene asalin me ya faru. So wannan abin ya faru a cikin jihar Kano ne. So don haka ke da kike wannan magana, bai kamata ku ringa irin wannan magana ba. Bai kamata ba kwata kwata ku ringa irin wannan magana ba. Dan Allah jama'a, ku saurara ku ji maganin da ke haba dan Allah.
Wallahi kun yi min daidai da kuke yanka rijalai. Ai kun yi min daidai ku ci gaba da fere naman tsinannu, ku ne musu yankan kilishi, kuna gashe nama kuna cinyewa. Shine kuka cika cikakken yan halal nisa'u. Duk inda kika kai zaman ki na halacci da ke da rijalu, kika kai da mutuncin ki da son zaman amana da ke da rijalu, sai ya ci amana ki. Duniya ba daɗi, lahira babu daɗi. Ni na rasa dalilin da yasa aka ce mu ne da yawa a cikin wuta. Ishe tsinannu su suke kai mu wuta. Yanzu duk wacce ta yanka ɗan adam, wuta za ta. Kin ga sun jaja miki masifa. To ku ci gaba da yanka tsinannu, ko yanzu ba mu ci daɗi ba ko to ƴaƴan mu za su ji daɗi, tunda sun san cewa babu ragi tsakaninmu da mu da su. A doke tsinannu ba su da ku ba. Ki ɗauki kotun ki banka tsinanne a cikin ruwan shayi ya sha ya bugu ya tilas ki fere naman tsinanne, shine kuka cika yan halal, tunda matsiyata ne su. Dan mun haukace ga mun sana'a ba dan Allah yanzu muke yi ba, saboda rijale mu huta da su, shi yasa muke sana'a. Duk wasu sun koma lesbian, wasu matan auren sun koma zinace zinace, duk saboda
Masu neman jari, ga dama ta zo da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sile 5 ba. Me ake bukata ka yi? Abin da ake bukata ka yi, ana bukata ka yi liking ne kawai so ɗaya a rana. Ba za ka sake yi ba kuma sai gobe. Zan nuna maka yadda zaka buɗe wannan abu. Kuma wannan project ɗin ya zo ne daga ina? Daga ƙasar South Korea ya zo. Kyauta ake yi, liking kawai ake bukata, kamar da ke liking a Facebook na hotunan mutane kyauta kai ta yi shekara da shekaru ba za a ba kuɗi ba. To ga dama ta yi da zaki samu kuɗi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da gaske nake, ba ƙarya nake ba. Ana so ka tara coins kamar yadda ake tara coins a TikTok, ake bada coins. To shi ma wannan dama ce, kamar yadda wasu yake, shi ma haka yake. So me zaka yi farko? Farko abin da zaka yi shine ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Kun ji ba? Berry Chat. So idan kai downloading din shi, so za ka ga nuna ma wani rubutu rubutu. So a ƙasa a rubuta OK, to ka danna OK a screenshot na ɗaya kenan. Screenshot na biyu kuma za ga inda aka ce maka allowed, sai ka danna allowed. A screenshot na uku kuma za ga inda aka ce maka continue with Google, sai ka ce yeah. Sai kuma screenshot na huɗu za a ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar za a ce ka danna agree, sai ka danna agree. Sai screenshot na shida za a ce ka sa sunanka. So wannan sunanka ɗin, asalin sunanka za ka rubuta yadda yake a rubuce a cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC. Wannan kenan, kakka manta. Sai kuma na bakwai za a ce ka sa your UID. So ma'ana wannan username kenan, kamar a ce sunan nickname ko sunan banza. In sunanka Jamilu ne, ila ana kiranka da J Boy, to ka rubuta J Boy 1 ko 2 ko 3. Haka ke ma haka zaki sa. In kin sa wannan sunan kika ga bai yi ba, to wani ya riga ka wannan sa sunan, sai kai kuma ka sa wani sunan. Sai screenshot na takwas aka ce ka danna all agree a sama, a ƙasa kuma ka danna agree. Sai na tara zaka sa sunan wanda ya gayyace ka, ni kenan. Ka sa sunana, wannan sunan ka gani, Cizo 12. Shikenan abin da zaka yi. Wannan bishiya, kun ga wannan bishiyar, ita ce zaka danna sau ɗaya kullum. In ka danna ne yanzu ƙarfe 2 na dare, so ba za a misali ƙarfe 2 na rana, ba za ka danna ba sai kuma gobe ƙarfe 2 na rana. Sai wani box gashi na lucky box, ana ba da coins shi ma na wannan, ana tara coins. Ka danna za su ce ka kalli talla a baka coins. A ƙasa ma za ka nuna ma wajen times 8 times 10 ɗin nan, shi za ka danna, shi ma ana ba da coins. Sai kuma wajen reward, gashi nan da ka rubuta reward. Idan ka shiga wajen kana cikin tafiya ko kina kitchen kina aiki, to za ka ga yana tara maka lambobi. Daga kan lamba 1000 za a baka coins, za a baka talla ka kalla a baka coins. Akwai wani coins mai suna C coin. To shi wannan C coin din za a kawo kasuwa a cikin shi wannan application din kamar Timo, wanda za ka yi siyayya da shi wannan coins din. Kun san duniya ta canja, mun koma harkan technology. Kuɗi na zahi na baɗili, kuɗin zahiri, kuɗin takarda za su kau daga wannan duniya tamu, zai koma komai kuɗin da ba za ka iya gani ba, ma'ana coins. So don haka ka yi ƙoƙari ka tara wannan abu kullum kullum. Amma fa idan ka san ba za ka ringa yi da ba za ka ringa danna kullum ba, kai ma ka je ka sa sunana, nemi sunan wani ka je ka sa. So sunana dai gashi nan, C din farko babba, Cizo 12. Sai magana akan Interlink. Idan ka san kana mining na Interlink, ga dama ta zo, ka je kai san ba kowa slot na KYC, ka je kai KYC. Kar ka manta, so uku ake danna. Na gaya muku, idan baka zo ka danna ka tara ba, kai ka sani. Zaka ga na zo na yi bayani, na ce ga yanda zaka ka je ka cire kuɗin ka. Na gaya muku wannan abin, duk abin da kana kawo ma da gaske nake, ba wai ina zo in faɗi molan kai ba ne ko kuma ra'ayina kawai. Duk abin da na kama wallahi da gaske nake. So don haka kana zaune za ga yanda na bidiyo haka zan bidiyo in ce ga yanda zaka je ka cire kuɗin ka. Jama'a, sai an jima, ku yi share din.